الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 4 ga watan Rabi'in al'awwal, ijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna yi ma sharhin Manzumatul Lamiyya muƙaddima da wannan karatu na tarihin Shekul Islam, sakamakon ƙarƙare karatun littafin da kuma sharhin littafin. Wannan yana daga cikin al'ada na malamai magabata, ko dai su ma littafi muƙaddima a farkon fara karatun ko kuma su jinkirta. Kuma a lokaci ɗaya muna yin muƙaddima a matsayin shimfiɗa da sharan fage dangane da ɗaya daga cikin littattafan Shekul Islam wanda za mu sa mu tasa su muna karantawa da izinin Allah. Mun ɗauko wannan tarihi a cikin littafin Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Ibn Taimiyya malami ne babba wanda ya kamata aƙalla a ce rayuwan shi gaba ɗaya za a haska ta domin al'umma su fa'idantu da tarin ilimi masu yawa. Ba wai malami ne da za a zo a yi bayanin an haife shi shekaran jiya, yana da malami guda kaza, ɗalibai kaza, ya aure, ya haihu, ya mutu ɗazu. Ibn Taimiyya ya wuce wannan. Ko shaida ne dangane da irin abin da kuke ji malamai suna faɗi game da shi da kuma abubuwan da ake haska mana na zamanin da ya rayu a ciki. A karatun da ya gabata mun kwana a gaban da mala yake cewa radduhu ala aqidati wahadatil wujudi. Ibn Taimiyya a zamanin shi sufaye suna cin karansu ba babbaka ta hanyar yada aƙidan wahadatul wujud. Ma'anan wannan aƙida shine kowa ma Allah ne, komi ma Allah ne, Allah ma komi ne. Wannan muguwar aƙida a lokacin ana barazana da ita a wannan zamani da Ibn Taimiyya ya rayu. Wannan ya sa ya tsayi daka wajen mai da martani ga masu wannan aƙidar. Mun kwana inda mala yake cewa wa kana Ibn Taimiyya yara anna tahqiqatihi wa ilhamatihi tu'aridu tamaman ta'alimal anbiya alaihimus salatu wassalam. A wancan lokaci, kamar yadda muka ɗauko karatu a baya, Ibnu Arabi ya zama wani gwarzo ne shi, wani fitaccen masani mai haƙaƙe maganan da take daidai, musamman a duniyan tauhidi. A lokacin malamai da sauran gama garin gari sun ɗauki wannan aƙida sun rungume ta gam, har ma Ibnu Arabi ya zama marji'i babba.
A duk lokacin da za a kafa hujja, sai a ce ya ce, ko a ambaci ɗaya daga cikin littattafan shi. To shine mala yake cewa kana Ibn Taymiyya, a wannan lokaci Ibn Taymiyya ya kasance yara yana ganin annata haqiqatihi, irin yanda Ibn Arabi yake ta haƙiƙin masail at-tauhid al-ilahiyya wa ilhamatihi, da abubuwan da yake riya cewa ana mai ilhama na abubuwan da yake fitowa da su cikin abin da ya shafi ilimin tauhidi. Tu'aridu tamaman ta'alimal anbiya, wannan kai tsaye karo yake da karantarwan annabawa alaihimus salatu wassalam. Wato khalifu ta'alimat tauhid, kuma wannan abin da yake faɗi, yake rubutawa, yake fatwa, yana saba makarantarwan tauhidi alladhi ja'a bihi kullu nabiyyin, wanda duk wani ba annabi ya zo da wannan tauhidin. To tauhidin Ibnu Arabi ya saba ma wannan fi asrihi, tauhidin da annabi ya karantar a zamanin shi. Wa qama bi tafsirihi al-akhir, sannan a zango na ƙarshe aka tsayo wajen fassara tauhidin da annabawa kaf suka zo da shi, wa ikimalihi, da kuma cika wannan tauhidin cif, nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda jagoran tawagan annabawa Annabinmu Muhammad ya tsayi wajen wannan aikin. Bayan da annabawa kowanne ɗaya daga cikinsu a zamanin shi ya tsayo wajen ganin ya karantar da tauhidin da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi da shi, ƙarshen duniya kaf da aka aiko annabi sai ya tsaya yana tafsirin wannan aƙidan filla-filla, sannan yana zuwa da cikamakin bayanan. To wannan aiki da annabi ya zo da shi da sauran 'yan uwan shi annabawa da manzanni, to aƙidan Ibnu Arabi tana karo da su. An gane? Annabi yana tafsirin aƙidin annabawa kuma yana zuwa da cikamaki. In kana son ka fahimci ɗaya a fagen buga misali, ɗauko hadisin Dajjal. Annabi ya ce akwai abin da annabawa ba su faɗi ba, ni zan gaya muku. Mun gano wannan? Ya fassara, ya fajjare, sannan ya ikimali. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wallazi yustafadu bi kulli idahin min alkitabi was sunna, tauhidin da ake tsatsafowa a fa'idanti da shi a sarari fili fayau daga cikin Alkur'ani da sunna, wannan aƙida na Ibn Arabi tana karo da shi. Wa balagana bitawatir ladhi wal ma'anawi, sannan kuma wannan aƙida ta zo mana ta hanyoyi na ruwayoyi mutawatirai, mutawatirul lafz wa mutawatirul ma'ana. Kun gane wannan da kyau ko? Malam ya kawo mutawatirul ma'anawi saboda mai da martani ga ashabul ku kawo ya salam. Mun mai da martani a kansa kaca-kaca a cikin karatun da muka yi a cikin at-ta'aliqatu saniya, sharhu aqidat, sharhu usul da'awati salafiyya, shekara 12 da ya wuce baya. Su ne suwa? Mu'tazila da ahlul kalam, waɗanda ba su yarda da cewa za a ɗauki ruwaya wacce ba da kai martaban mutawataranci na ruwaya ba dangane da abin da ya shafi kari aƙida. Kenan a hadisul ahad, ko da ma'anan ya zama mutawatiri ne, suka ce ba za a ɗauka ba. Kun manta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa kana Sheikh Muhyiddin bin Arabi, الشيخ محي الدين ابن عربي قد توفي عام, Ya rasu a shekara na 638 alhijiriya, hijira na da shekara 638, qabla wiladat Ibn Taymiyya bi 23 sana, kafin a haifi Ibn Taymiyya da shekara 23. Wa kanat mu'allafatuhu mutadawilatun bainan nas. Sai ya zama tun kafin haihuwan Ibn Taymiyya littattafan Ibn Arabi sun riga sun yaɗu kuma suna yawo a hannun mutane. Wa bi khassa al-futuhatil Makkiyya, musamman ma littafin shi mai suna Futuhatul Makkiya, wai tafsirin Alkur'ani yake amma a bisa ilimi na baɗini, ilimi na haƙiƙa, ilimi na arafai masana Allah. Bayan da ya wannan shine sai jizi'i biyu, wancan mujalladi 9 ne, sai jizi'i na biyu shi kuma na masu baƙin kai, sai aka yi muku tasiri irin wanda kuka saba ji. Wa Fususul Hikam, da kuma littafin shi mai suna Fususul Hikam, alladaini nala ijabul awsat al-ilmiya, waɗanda suka samu matsakaiciyan karɓuwa a fagen ilimi a wancan lokaci, don suna zama marji'i ne na istishhadi da istinbat al-ahkam al-aqdiyya a wancan lokacin tun kafin haihuwan Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya ji kanshi. Amma Ibn Taimiyya, dangane da shi ko Ibn Taimiyya, fakana kada darrasal falsafa. Mun yi bayani a baya, ya koyi falsafanci, wa tasawuf, kuma ya koyi ilimin sufanci, wal ishraq, sannan kuma ya ƙware dangane da ilmomi wanda ake takama da shi a Gabas ta Tsakiya a wancan lokacin, kamar ka ce ilimin boko. Bitta'ammulin wa dikka, amma ya nemi ilimin ne da taka tsantsan, sannan kuma ya zarfafa, ya bi keke da keke, ya fahimce shi da kyau. Wa min baina ma qara'a min al-kutubi kana hadaini alkitabani aidan. Cikin littattafan sufanci na falsafanci wanda Ibn Taimiyya ya darrase su da kyau, akwai Futuhatul Makkiya da kuma Fususul Hikam. Innahu yaktatifu min mu'allafatihi, Ibn Taimiyya ya kasance yana ɗibowa, yana tsitsinko bayanai daga cikin rubuce-rubucen Ibn Arabi, ibaratin min hadainil kitabaini, wasu bayanai, wasu kalamai, wasu ibarori daga cikin waɗancan littattafai guda biyu, wa yuraddu alaiha, kuma sai ya riƙa mai da martani yana masa raddi. To daga nan za ku fara fahimtar matsala na gaba da Ibn Taimiyya ya fara fuskanta da jama'a, ɗoriya akan wanda muka karanta a baya, dan ya zo yana raddin littattafai da karantarwa da aƙidan malamin da ya samu karɓuwa a cikin al'umman shi a wancan lokacin. An gane? Mala ya ce al'amurin ladhi ya dullu ala anna dirasatuhu li misli hadhihi al-kutub. Mala ya ce al'amarin da yake nuni dangane da gogewan Ibn Taimiyya da yake da shi cikin waɗannan littattafai, kanat mubasharatan wa amiqatan. Darasi da ilimi da gogewan da yake da shi kan wannan littattafai ya kasance gaba gadi yake shigansu, shine mubasharatan, kai tsaye yake afkawa ya jawo bayanai ya fajjare su kuma ɗaliban ilimi su fahimta. Wa kana qad tawassala biha ila natijatin anna at-tawfiqa bayna ma jaa bihi hadhihi al-kutub min afkarihi wa ara wa bayna ta'alimin nubuwa al-mustahil. Mala yake cewa kana ya kasance kad tawassala biha ila natija, in ya ɗibo maganganun Yakan ɗibe su ya zuba su a kan iska ta yadda kowa zai kalle suna reto. A lokacin sai kuma ya zama ya ɗibo nassoshin Alkur'ani da sunna, su kuma sai ya haɗa. Shine anna tawfiqa baina ma jaa fi hadhihi alkutub, ya nuna ma jama'a ya za ya haɗa wannan maganan Allah da Annabi da abin da ya zo cikin waɗannan littattafan, min afkarin, na irin wannan tintintini, wa ara, da ra'ayoyin Ibn Arabi, si daidai da ta'alimun nubuwa, si daidai da karantarwan annabta, mustahilun. Sai ga wannan san ba zai yiwu ba. Kenan ya zo yana nuna abin da fa Ibn Arabi ya zo da shi a fili, kowa malami da jahili, masoyi da maƙiyi, zai ga abin a fili a sarari ba daidai ba ne. Innahu yaqulu wa huwa yuhaddithu an madhhab Sheikh Ibn Arabi. Ibn Taymiyya ya kasance yana kan yi bayani dangane da mazhabin wannan malami a Sheikh Ibn Arabi. To kafin mu ji mai Ibn Taymiyya yake cewa, mala ya sauke mana nan ba a ƙasa, ya ɗan taƙaita mana bayani akan Ibn Arabi. Kar ku manta mun zo mun yi bayanin waɗannan mutanen ko? Ibn Arabi, Ibn Sina, Farid, Hallaj da sauransu. To malam zai ɗan maimaita mana a nan. Malam ce huwa Muhammadu bin Ali bin Muhammad al-Sheikh Muhyiddin Abubakar al-Hatimi al-Ta'i al-Andalusi al-mashhur ibn Arabi. Ya shahara ana ce mashi Ibn Arabi. Wuli da sana, an haife shi hijira na da shekara 506, 560. Kun gano wannan da kyau ku? Bi Marsiya, a garin Marsiya, bil Andalus, a garin Andalus ta Spain. Wato wofiya sana, ya rasu hijira na da shekara 638, bi Damashqa, a Damashq Sham. Iqra tarjamatuhu fi Wafayatil A'yan. Mala ce karanta tarihin shi a cikin littafin Wafayatil A'yan libin Khalkan Killikan Khillikan wa fi kutubit tarajim wa tarikh. Kowa ya labarin shi, dan tsohon malami ne, kusan shekara 700 zuwa shekara 800 da rasuwan shi. Mala ya ce wala tazalo shaksiyatuhu wa ara'uhu shadha. Shaksiyan Ibn Arabi da kuma irin fahimtar shi da ra'ayoyin shi ba za su gushe ba, suna zama gama gari wanda suke saba mana kowa. Mun gano wannan? In ya zo sai a ga a'a, wannan wani abu ne kuma al'umma duka da annabawa sun yi nan, shi kuma sai nan da gayyan shi, ya zama shaz baina ara wa ta'alimun nubuwa. Mala yake cewa mawdu'un niza, kullum in ka ɗauko fatoyi da zantuttukan Ibn Arabi, to suna zama fagen musu da jayayya wa khilaf, sannan kuma suna haifar da ƙazamin saɓani cikin addini. Min al-ahadil qadim, tun daga da da can har yau. Wa haratul azhan, waɗannan maganganu na Ibn Arabi sun kiɗimar da al'umma fi ta'awiliha, wajen iya fassara su da bayyana su da daidaita su da karantarwan annabawa. Duk wanda ya ɗauko sai ga abin ba zai zama a iya waffaka shi ba. Wa yurajjihu ba'du ahli ilmi, wasu daga cikin malamai da suka ga taɓargazan ta yawa, sai suke ganin anna kathiran min zalika, wai mafi yawancin maganganun madsusun alaihi, wai an ɗiba ne, an cusa mai, an ƙaga mai, an zo da su wanda ba shi ya faɗi ba. Shine da sisa ne aka yi don a ɓata shi, sannan kuma a ɓata addini. Wa mimma la shakka fihi annaha muwahhisha. Mala ce oho dai, in ma da sisan ne, In ma shi ne da ya yi, to maganganun sun yi fitan ƙafa, ba su sa ba su daidai da maganganun Allah da Annabi ba. Wafatina biha kasirun minan nas, kuma abin takeici, da yawa daga cikin mutane sun fitinu da wannan magana na Ibn Arabi. Wata darraru biha, sannan sun cutu da waɗannan maganganu nashi da fatoyin shi. Washa gila ƙistan min zaka'ihim, sannan kuma da yawa daga cikin mutane da suka duƙufa wajen bincike dangane da maganganun shi, sai waɗannan maganganu nashi sai suka lalata masa hazaƙa. Kun gane? Sannan wa waƙatihim, suka lalata mutane lokacinsu. Law sarrafa fi mahallihi la'ada alal Islami wal muslimina bi khairin kasir. Mala ce law surifa fi mahallihi, da ce waɗannan littattafan za a kwashe su a watsi da su, la'ada alal Islami wal musulmi na bi khairin kasir, da alheri mai yawa ya dawo mu musulmi. A ce da za a buɗe kwanya da kwakwalan malamai da ɗalibai da waɗannan ilimomi da maganganu da karantarwa da fatoyin Ibnu Arabi suke masu illa, a kwashe su a zubar, a dawo da waɗannan mutane zuwa ga fage na addini da fahimta da ilimi kyakkyawa, to da alheri mai yawan gaskiya zo ma musulmi. Wa yu'jibuni ma qalahu al-allama Shamsuddin Az-Zahabi. Mala ya ce hakika maganan babban malami Al-Hafiz Az-Zahabi tana ƙayatar da ni. Wa huwa yatarajjamuhu, lokacin yana tarjama, yana tarihin Ibnu Arabi, fi kitabihil mashhur, a cikin shahararren littafin shi mai suna Mizanul Itidal, yake cewa: fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, li an ya ishal muslimu, ya ce musulmi ya rayu, jahilan khalfal baqar, yana turin jahili a bayan saniya. Ma ma'ana zalik? Ma za yuridu bi hada? Eh, makiyayi da bai zuwa makaranta, la ya arifu min ilmi shay'an, ya zama bai da ilimin komi siwa suratan min alquran, a ce sura ɗaya na Alqur'ani ya iya, ya salli biha fi salawat, duk sallan shi na duniya ita yake karantawa. Wa yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma a same shi yayi imani da Allah da ranar kiyama. Khairun lahu bi kasirin min hadha urfan, shi fi mai alkhairi sama da wannan ilmomin tarkace na shiririta. Wa hadhihi haqa'iq, da kuma waɗannan ilimin haƙiƙa da ake tallatawa ake cin kasuwa da su. Walau qara'a mi'atu kutubin wa amila mi'atu halwa, ko da zai karanta littattafai 100 ne ya ƙware a kansu, sannan ya halwa so 100, ya ce wallahi al'azim gara ce ƙul huwallahu ya iya kaɗai yake bautan Allah, bai bari an ɓata mai aƙida, an ɓata mai tunani da irin wannan ɗirkaniya ba. Waɗannan bayanai malam ya yi su a juz'i na 2, shafi na 424. Wa qad hamala liwa al-ma'arida lahu wa tasadda linnaqadihi. Malam ya ce malaman da suka ɗaga tuta na karo da fatoyin Ibn Arabi, sannan da fito na fito da aƙidan shi, isnani, malamai biyu ne, min a alami hazihil umma, daga cikin bijiman malaman waɗannan al'umma. Ahaduhuma, na farko daga cikinsu shine Shekul Islam Ibn Taimiyya, min rijal ƙarni thamin, wanda ya rayu a ƙarni na takwas. Wasani, malami na biyu shine Al'imam Ahmad bin Abdul Ahad As-Sarhandi, min rijal ƙarni hadi ashar, shi kuma yana daga cikin mazajen ƙarni na 11. Su ne suka yi darar mikiya wajen ragargazan waɗannan mugayen aƙidoji da fatoyi na Ibn Arabi da 'yan gayyen shi.
Kullun bi uslubihi khas. Ibn Taymiyya da Malam Ahmad bin Abdul Ahad, kowanne daga ciki ya ɗauki salo na hanyar da yake bi wajen murƙushe wannan muguwar aƙidar. Wa fi daw'i tajaribihi ash-shakhsiyya, da kuma irin yadda kowanne ya goge a matsayin shi na haziƙin malami. Walahuma mu'allafat muwafaqat, su kuma abun mamaki sai ga wani lokaci maganganun suna zuwa suna haɗuwa waje ɗaya, bambancin aƙalla ƙarni nawa? Ƙarni 3. Mala ya ce waltiƙa'at, za ga suna haɗuwa wanda la ta dullu illa ala annal haqqa wahid. Wannan ke nuna cewa gaskiya ɗaya ne. Ala rusuhi qadamihima, tare da cewa malaman sun goge, wa uluwi ka'abihima, da kuma irin yadda Allah maɗaukin sarki ya sa suka dire fil ulumi sahiha, a cikin ilimi na ƙwarai, wal azwaqi sadiqa, sannan suna da zauƙi da bayani wanda zaka ji ɗanɗanon aƙida ta gaske a cikin duk zantuttukan da suke yi, ba tare da rawan ƙafa ko ka kama shirka ko bida'a ko son zuciya ko goyon baya mara dalili ba. Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Wannan bayani malin ya ce al-mu'allif, marubucin littafin nan, shi ya allaka mana bayanan nan, Allah ya saka mashi da alkhairi. Malam yake cewa innahu yaqulu wa huwa yatahaddasu an mazhabi Sheikh Ibn Arabi. Ga abin da Ibn Taymiyya yake faɗi. Kun gano wannan? Ga abin da Ibn Taymiyya yake faɗi a lokacin da yake zaune yake karantar da mutane, yana tattaunawa dangane da mazhabin Sheikh Ibn Arabi. Ibn Taymiyya ya ce, ya ƙuluna, suna cewa suwa? Ibn Arabi wa atba'ihi, Ibn Arabi da shi da tawagan shi, innal wujud wahidun, samuwa ɗaya ce. Mun gano wannan? Kai da ji ka san an bar magana annabawa. Wa yaquluna, suna cewa inna wujudul makhluq huwa wujudul khaliq, samuwar abun halitta ɗaya ne da samuwan mai halitta. La yusbituna mawjudaini, ba sa tabbatar da ababe guda biyu samammu. Ba za su ce akwai Allah akwai bayan Allah ba. Mun gano wannan da kyau ku? La yusbituna mawjudaini khalaqa ahaduhum al-akhar, wai a ce wannan shi wannan, babu aqidansu. Bal yaquluna, sai dai suna cewa al-khaliq huwa al-makhluq, wanda ya halitta shine kuma wanda aka halitta. Kamar ka ce uba ɗa, ɗa uba. Kuna fahimtar? Ɗaya ne, samuwan ɗaya ne. Allah Allah, bawa Allah, Allah bawa. Haske duhu, duhu haske. Mun gano wannan? Halal haram, haram halal. Kun gano wannan? To ai baɗinin kenan. Ba mawjude ni. Wal makhluq huwa al khaliq, wanda aka halitta shine mai halitta. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce ar-rabbu abdu wal abdu rabbu, laysa shi'iri manil mukallaf. Ya ce Allah bawa, bawa Allah. Ya ce kai co, ban san wa zai ɗaura, wa za a ɗaura ma shari'a ba, ni zan ɗaura ko shi zai ɗaura. Fa'ammal wujud, amma samuwa, fala yatasawwaru an yakunu fihi rabbun wa abdun. Bayan da za a yi a cikin samuwar wujud ɗin a ce wai akwai Ubangiji akwai bawa.
Shi yasa aqidan take wahadatul wujudi, komai ɗaya ne. Mun gano wannan da kyau ko? A cikin fassaran komai ɗaya sai ce wal kalbu wal hinziru illa ilahuna, wai kare da alade su ma da alloli ne. Wamallahu illa rahibun fi kanisatin, wai Allah ba komai ba ne sai fasto a coci. Wa khaliqun, suna cewa mahalicci, wa makhluqun, da wanda aka halitta, ba zai yiwu a cewa suna da samuwa biyu ba, samuwa ɗaya ne. Wa da'in wa mujibin, da wanda zai kira da mai karɓawa ɗaya ne. Kuna fahimtar misalin? Wa innamal wujud lamma fada alal a'yan fadhahara fiha. Yayin da Allah Maɗaukakin Sarki yake shiga cikin abubuwa, to a lokacin ne yayi faidi kenan, to sai bayyana a cikin abun. Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani suke cewa wa in abadal authana ma abadaha, wai koda mai bautan gunki ya bauta ma gunki, fa innahu, domin shi mai bautan gunkin nan, la ya abu da gairi, ba wani na ya bauta ma ba, wai Allah ya bauta ma. Sai suka ce fa inna Allah huwa alladhi tajalla fi hadhihi al-ajsad, wai Allah ne yake shiga cikin wannan jikin, saboda da gunki da kai da Allah wujudun wujudun wahid, Allah Allah, kai Allah, gunki Allah. Kuna gane wannan? Allah ya sauwaka. Hasalat tafarruq min wajhil a'yan, sai dai kawai saɓanin da aka samu shine ainihin tsuran abun, wannan kwaɗo ne, wancan kifi ne, wannan kare ne, wannan mutum ne, amma duka maujudun wahid, ainihinsu ne ya saba, amma su bayi ne, su Allah ne. Ka tafarruqun nuri fi zajaj, kamar yadda haske yake bambanta a cikin me fitila, cikin glass, liktilafa alwanihi. Idan aka haska haske a gilashi ja, sai hasken ya zama me? In aka haska a shuɗi, sai hasken ya zama me? Shuɗi. In aka haska a rawaya, sai hasken ya zama me? Rawaya. Amma Allah dai shine Allah, bawa ma shine Allah, ikhtilaful alwan ne kaɗai. Shi sa sai fassara maka ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuhu. Ko gano wannan da kyau ko? Wa yaquluna, Ibn Taymiyyah yake ce yanzu wannan wahadatul wujud ƙarshen ta tunda ake baka taba fahimtar me ake nufi ba sai yau. To alherin Ibn Taymiyyah kenan. Suna cewa inna ubadul ijil, wai kaga masu bautan dan maraki, ma abudu ma abadu illallah, ai ba komai suka bauta ba sai wa. Yanzu a wajen masu aƙidan wahadatul wujud, masu bautan saniya a Indiya, wa suke bauta ma? Za ga ce su ba son bambancin addini. Kun gano wannan da kyau ko? Za ka yi mamaki ka ga wane da wane da wane tare da su, ba su da wannan, saboda komi ɗaya ne. Wa inna Musa ankara ala Harun, kuma suka ce a ba ku ganin Musa ma ya ma Haruna inkari, likauna Harun ankara alaihim ibadatul ijili, saboda da ya dawo ya ga suna bautan gunki, Haruna ya masa fada, Musa ya mai fada, ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'asi. Ai da ya zo dukan shi ya fara yi. Mu aqidan mu yana dukan shi saboda ya bar mutane sun bata suna bautan dan maraki, su kuma da yake mubtiluna ne, yuharrifuna al-kalima, suna canza nassi. Kun gane matsalan da muka gaya muku a baya? Allah ya ce kaza, don cimma manufa sai a bankara shi a ce kaza yake nufi. Wani yana daga cikin matsalan da Ibn Taimiyya ya fuskanta da 'yan bid'a da 'yan son zuciya. Yanzu kalli wannan ayoyin da suka zo cikin Alkur'ani, musamman na cikin Suratu Taha da na cikin Suratul Araf. Ta ya za a ce wai Annabi Musa Yana ma Haruna inkari ne akan faɗan da yake masa dangane da wai dan menene ma Haruna ya faɗan bautan abun nan, domin ya ce fala tushmit biyal a'ada. Mun gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Mala ya ce wa inna Musa kana bi za'amihim. Ibn Taymiyya ya ce domin Annabi Musa a bisa riyawansu min al-arifin, yana daga cikin manya-manyan bayi masana Allah, alladhina yarawna al-haqqa fi kulli shay'in, wanda shi Annabi Musa yana ganin Allah cikin komi. Mun gano wannan? Alhaqqu shine Allah. To yarawna al-haqqa, yana ganin Allah cikin komi, hula Allah, buta Allah, kai ma Allah, shi ma Allah, ita ma Allah, kowa Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shine aqidan wahadatul wujud, ɓangaren ya rauna al-haqqa fi kulli shay'in. In baka san ma'anan al-haqqu ba, domin Ibn Taymiyya ya rubuta littafi mai sunan wannan, za mu zo kan shi. Bal yarawnahu aina kulla shay'in. Kai, Annabi Musa suka ce wai ma yana ganin Allah shine komi. Wa anna fir'auna kana sadiqan fi qawlihi. Masu wannan aƙida suna cewa kaga Fir'auna fa yana da gaskiya cikin abubuwan da ya faɗa, musamman da ya ce ana rabbukumul a'ala. Bal huwa ainul haq, domin shi Fir'auna ya gane shi ɗin shine Allah da gaske. Kun gano wannan da kyau ko? Alhaƙu ba haƙu na gaskiya ba, alhaƙu haƙu nawa? Allantaka. Wannan bayani ya zo cikin littafin Arraddul Aqwam ala ma fi kitabi Fususul Hikam, shafi na 11. Wahum, su waɗannan masu ilimin wahadatul wujud, yu'azzimuna fir'auna, suna girmama Fir'auna, wa yaquluna, suna cewa ma qalahu sahibul Fusus Ibn Arabi, irin maganan da Ibn Arabi yake cewa walamma kana fir'auna fi mansabut tahakkum, yayin da Fir'auna ya zama shine jagora matsayin sarki, sahibul waqt, shine wanda yake da lokaci, shine ke faɗa a ji. Wa in jaza fil urfin namus, mun yi magana namus ko? A bisa ilimi na allantaka. Lidhalika qala, wannan yasa ya fito ƙarara ya ce masa ana rabbukumul a'ala, domin shi a tunanin shi dukkanin bayi ma mai alloli ne, amma waye Allah na sama? Shi. Ai wa in kana kullu arbaban, duk da yake kowa ma Allah ne ai a ilimin zahiri da ba a ilimin wahadatul wujud, binisbatin ma, in an lura da yanayin kowa a ƙarƙashin ilimin, to fa'anal a'ala, sai Fir'auna ya bayyana ma jama'a cewa shi ke sama minhum daga kowa, bima utituhu min adh-dhahiri min al-hukmi fihim, saboda a zahiri ai an ba shi dama da mallakan kowa, shi ke da hukunci da wukan yanka, shine sarkin kowa da kowa, saboda haka su alloli ne, amma wane ne ilahun a'ala? Huwa. Qala walamma alimati sahara, har suke cewa yayin da bokayen Fir'auna suka san sidiku Fir'aun, gaskiyan Fir'auna fi ma qalahu, cikin abin da ya da'awa na cewa shi Allah ne. Jifa ji abin da Allah yake gaya mana. Wai bokayen Fir'auna ma da aka yi karo da su, wai sun ma gano Fir'auna mai gaskiya ne. Shi yasa wai ga ce wai dan mutum ya ja larabci ya gaya maka, wai ga ce wai ka ji malami. Da aka gane malami, malami ke gane malami ba jahili ba. Kun gane wannan? Yanzu idan ɗan Sauzan Zare ya je ya Hausa a Enugu, za a ce sun ga wani sarkin Kano ya zo yana bayani wajen Hausa, haka ne? Amma kana zuwa sai ka ji ka ce mai kai daga ina kake? Don za ga cewa ɗanɗana Hausa ba Hausa yake ba, yana dibi-dibi. Allah shi kyauta. To shine sai yake cewa yadda su gano gaskiyan Fir'auna fi ma qalahu lam yunkiruhu, wai saharatu Fir'aun, wai ba su yi ma Fir'auna inkari ba.
Wa qarru bi dhalika, sai suka tabbatar da haka ma, wa qalu lahu, har ma suka ce ma Fir'auna: faqdi ma anta qadin, yalla bai, duk abin da ka so hukunta ka hukuntar, inna ma taqdi hazil hayatad dunya, ai wannan radiyon duniya karewa za ta yi. Wai wane ne qadil a'la? Huwa Fir'aun, domin huwa rabbuhumul a'ala, saboda ka faqdi ma anta qadin. Dan Allah kun ga canza magana daga bigirin shigo Qur'ani ne fa ake ma wannan kwaskwariman da kwaskwas. To ku riƙe man wannan maganan da kyau, akwai gaban da zan ce ku dawo man da ita. Mala ya ce fasaha ƙaula Fir'aun, sai suke ganin maganan Fir'auna ta yi daidai da ya ce ana rabbukumul a'ala, wa in kana Fir'auna ainul haq, duk da Fir'auna sun fahimci cewa shine dai ɗin Allah. Jama'a, wannan ba shine aqidan wahadatul wujud. Dan sun zo sun ce Barhama Allah ne, za ka yi mamaki? Dan sun ce shine lam yalid wa lam yulad, dan sun ce rabbana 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 Shehu Barhama, dan sun ce taji tagere Barhama ne ubangijin kowa, za ka yi mamaki? Yan haƙiƙa ne, yan wahadatul wujudi ne. Allah shi kiyaye. Mala ya ce wale haza ababun al'arabi Nuhan, da wannan sai Ibn Arabi ya aibata ma annabi Nuhu, wa azzama qaumahul kuffar, kuma ya jinjina ma mutanen Nuhu, waɗannan arnan da Allah ya kifar, alladhina abadul asnam, waɗanda suke bauta ma gumaka, wa annahum ma abadu illallah. Ibn Arabi ya ce ba su bauta ma kowa ba sai Allah. Wa anna khatayahum khuttat, wai ai zunubansu an shafe masu, bihim, an kau da shi daga gare su, faghariqu fi biharil ilmi billah, sai aka nutsar da su a cikin ilimin sanin Allah. Ai ba nutsar da su aka ya kashe su ba. To tambaya a nan, aqidan ta yi karo, su ɗin ba alloli ba ne? Ruwan ma ba Allah ba ne? Kaifa ya halukul ilah ilahan akhar? Sun yi tajalli ne fil ilmin namus. Jama'a, kuna fahimtar wannan ko? To Ibnu Taymiyya yana raddin wannan. Dole duk wani sufi an gina shi akan kin Ibnu Taymiyya. To kaji abin da Ibnu Taymiyya ke karo da shi. Tsakaninka da Allah, wannan shine aqidanka? Kai ma ka yadda Annabi Musa abin da aka faɗa haka yake? Ka yadda Fir'auna abin da aka faɗa haka yake? Ka yadda da zargin annabi Nuhu? Tsakaninka da Allah, ayoyin cikin Alkur'ani da suke magana dangane da abin da suka kawo game da saharatu Fir'aun, tsakanin da Allah haka yake? Ka cewa an zo ana kafurta musulmi. Yanzu duk wanda ya gama wannan maganan, sai mu tambaye ka ya sunan shi, ka ɗauki ɗayan cikin biyun ka yi mai musulmi ko kafiri, ko kai ma da ɗaya ne, musulmi kafiri, kafiri musulmi. Cin da Allah Allah bawa bawa Allah bawa bawa Allah, haske duhu duhu has, ba ka suka ce ba? An gina ƙidan ka kasa gane waye musulmi waye arni, saboda a cikin faɗin wannan ma akwai wahadatul wujud a ciki. Wannan irin ɓanna ne. Mutane ba ku je kun darasa aƙida ba, ba ku da ilimin usulul aqaid, ba ku san firak ba, ba ku san milal ba, ba ku san ahawa ba. Duk waɗannan abubuwan, ta yaya mutum zai iya shiga cikin wannan harka ya magana? Mun gano wannan da kyau ku? An gaya muku a hakamul fiqhiyya su ne ilimi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan bayani ya zo cikin littafin Alfurqan bain al-haqqi wal batil, shafi na 147 zuwa 149. Mala ya ce a yabdu annan nasa ghalu kasiran fil itikadi bi wahadatil wujud, tare da cewa mutane a wancan lokaci sun zarfafa, mafi yawancinsu cikin wannan aƙida sun gamsu cewa Allah bawa bawa Allah, kowa Allah ne, ba wani abu shi Allah. Fi asr Ibn Taymiyya, a zamanin Ibn Taymiyya, hatta ta khattau hududu shar'i, Har aka waye gare sun keta cikin haddodin shari'a, mutum ya ɗirki giyan shi, ya zine, ya luwaɗi, ya ci dukiyar mutane ba komi. Wal aqal, sun koza cikin al'amarin da ya saba ma hankali. Wal akhlaq, sun shiga al'amuran da suka saba ma ɗabi'u kyawawa fi hadhil aqida, domin wannan aqida an ka shiga yana halattar ma komi. Wa hadatha azminatul li'tiqadiyya, a lokacin sai ya farar da wani mugun abu a duniyar aqida fi hadhal maudu, a kuma cikin fagen aqidan wahadatul wujud, ya zama azmatul li'tiqadiyya. Za ka zo ka ji wannan kuma bala'i cikin al'amarin aqida wacce tafi kowanne muni. Innahu yaqulu, yana cewa wa qad dalla fi hadha jama'atun. Ibn Taymiyya ce gayya da yawa sun bata, walahum ma'rifatun bil kalam, tare da a wancan lokaci suna da gogewa ilmul kalam wal falsafa. Ka san masu ilmul kalam da falsafa ganin suke ba wanda ya isa ya batar da su, su ne wayayyu. Misalin su waɗanda zai za a ga kawai sun da ƙofa wajen koyon luga a duniya, 'yan Arabiya ganin suke ba wanda ya sai batar da su, ba a zuwa ko ina kuma sai ganin cikin batattu. Haka da za ka je ka samu waɗanda a yau suke cewa su 'yan boko ne, ɗan boko gani yake duk wanda ba shi ba ma wawa ne, ya kasa fahimtar kuma shine wawan wawaye. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai ka zauna da shi za ka ji ɗirkaniya, ka ce in dai wannan boko ne to wanda ya kawo ta Allah wadaran shi ma. To amma da muka bincika sai muka ga boko daban, wautan wawaye kuma daban. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To sai mala ya ce wa tasawuf, kuma suna da da'awan cewa su suna da ilimin tasawuf, dan a wancan lokacin ganin ake sufi kasan Allah. Wal munasib lidhalika, mala yake cewa da kuma al munasib lidhalik kabun saba'in. Mala ya ce irinsu kamar Ibn Saba'in, gogaggen malami ne a bisa wancan fannin, da kuma asadar ƙaunawi, alƙaunawi. Shi wannan Ibn Saba'in mun yi tarihin shi a baya. Haka ku je ku nemi kasusuwan. Cikin wani karatu ne muka yi? Masail jahiliya, lamiya, cikin lamiya ne, sharhin lamiya. Ikon Allah, shi kenan ma cikin jeren giyan kasusuwan ne, ku je ku samu. Ba zan maimaita tarihin shi ba, na yi. To amma Sadar Ƙaunawi, shi wannan zan yi tarihin shi a taƙaice. Tilmiz ibn Arabi, shi ɗalibin Ibn Arabi ne. Wal Balyani, da Shehul Balyani. Wasu daga cikin su bayan ma da suke ƙaryan banza suna ɗariƙan ma ba su ma san su ba. Ka tayar mutum ka ce waye Balyani, sai ce balbala kenan. To za mu yi tarihin Balyani insha Allah. Sannan wal Tilmisani, da Shehul Tilmisani, kun ce ba tarihin shi ba ko? Za a yi. Mala ya ce wa huwa min huzzaqihim. Shi Tilmisani cikin waɗannan masu wannan aƙida ba wanda ya kai shi hazaƙa, ilman wa ma'arifa, wajen ilimin ma da ma ma'arifan duk ya fi su, amma kuma ya ɓata. Wa kana yuzhiru mazhab bil fi'l, saboda shi yana zuwa ya bayyana mazhabin a aikace. Karatun bid'a da aiki da shi shine cikakken bata ga mai ita. Fa yashrabul khamra, sai je sha giya ya ɗib. Wa ya akulul muharramat, ya ci haram a fili, an ce ci shi Allah ne. Wa ya atil muharramat, yana zuwa yana aikata abubuwa na haramun a fili. Kun gano wannan da kyau ku? To shi kenan, bari mu ɗan takaita tarihinsu kafin mu ci gaba daga inda abin da Ibn Taimiyya zai faɗi. To na farko, cin da shi ne wannan haziƙin jikinsu, bari a fara da shi. Afiful Tilmisani, haka ya shahara, Afif al-Tilmisani, Suleiman buna Ali buna Abdullah buna Ali al-Kumi al-Tilmisani. Sunan shi Suleiman ɗan Ali ɗan Abdullahi ɗan Ali al-Kumi, mutumin Kuma ne. Al-Tilmisani Afifuddin, adibun al-adib, ƙwararren malamin adab ne. Shi yasa kaga waɗannan malaman lugan Usaimin ya ce ba a sa su gaba ɗaya daga cikin malaman addini, ba masu da alaƙa da shi duka. Ka karanta wannan magana a cikin sharhin da ya yi na littafin Usul Tafsir na Ibn Taymiyya, ana ya faɗi wannan maganar, da kuma sharhin da ya ma manzuma na Warakat na Imriti. A nan Al-Uthaymin ya ƙara maimaita ta, yake cewa malaman luga, ya ce malaman nahau, sarf, balaga, adab, a duk wannan ba sa su daga cikin malaman addini kwata-kwata, saboda karatu ne wanda na gado ne, an ne da musulma ma suna yi. In kana son ka zama malami, sai da kan da Qur'ani da sunna. Mala ya ce a sha'ir sufi, mawaƙi ne sosai, ba fa mawaƙi irin mawaƙin Shata da Ɗan Ƙwairo ba. Malami ne adibi, sha'iri ƙwararre. Duk wanda ya ƙware wajen adab kuma za ga ya iya waƙa, ya ƙware a waƙa, to adibi ne da gaske, yana iya juya harshe yanda ya so. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba ga wani adibin ba ya gigita malamai suna ta hudubobi mashirmanta. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wani adibi ne. Mala ya ce a sufi, kuma sufi ne shi almashhur, kana imaman, jagora ne a fannin shi, bari'an, ƙwararre, fadilan, mai daraja cikin jama'an shi, adabiyan, ko malami ne wanda ya goge, mai azancin zance. Kumiyul asal, ɗan Kuma ne shi, min ƙabilati Kuma, ɗan ƙabilan Kuma ne, tanqulu fi biladin Rom, wanda ya bar Kuma na Farisa ya tafi Rome, wasa kana Dimashq, daga nan kuma ya dawo garin Dimashq Sham, fa bashara fiha ba'd al-a'mal, yayi wasu 'yan aikace-aikace na hukuma. Wa kana yatasawwafu, ya kasance sufi ne, wa yatakallama alal istilah, yana magana a bisa istilahil qaum, yattabi'u tariqat Ibn Arabi, yana magana na istilahin sufaye. In ya faɗi magana sai ka je ka nemo kamus na sufaye sannan za a iya fassara maka. Kuma yana bin hanyar Ibn Arabi, ba Ibn al-Arabi ba. Ibn al-Arabi wannan Ahlus Sunna ne, ba maliki. Fi aqwalihi wa af'alihi, cikin maganganun shi da kuma ayyukan shi. Wattahamahu fariqun bi riqqatid ɗin, wasu sun tuhumce shi da cewa yana bin jabin addini, wal maili ila mazhabi an-nasiriya, kuma yana bin aqidan nasiriya ne. Za mu bayanin su, Ibn Taymiyya zai karo da su a gaba. Wasa nafa kutuban kasira, kuma shi a fiful Tilmisani ya rubuta littafai masu yawa, minha Sharhu Mawaqiful Annafzi, ya rubuta littafi mai suna Sharhu Mawaqifu Annafzi, wa Sharhul Fusus, kuma ya yi sharhin Fususul Hikam na mai gidan shi Ibn Arabi, Libn Arabi, wa kitabun fil urud, kuma ya rubuta littafi a ilmin urudi, wa shi'irihi majmu'un fi diwan, kuma an tara waƙoƙin shi yana da Diwanin Tilmisani, wa Sharhu Manazil Sa'irina lil Harwi, kuma ya yi sharhin littafin Manazil Sa'irina na Harwi. Kaga ya rubuce rubuce da yawa. In baka san me yake ce ma ƙila zai ka ce wannan shehin wannan kaza. Shi yasa mu ma muke girmama shi, in mun zo sai mu ce me sheikh. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa min aqwalihi, mala ya ce daga cikin maganganun shi da ya faɗi, qala, ya ce alqur'anu laysa fihi tauhidun, babu tauhidi ko ɗaya a cikin Alqur'ani, bal alqur'anu kulluhu shirkun, ya ce Alqur'ani baki ɗayan shi shirka ne. Wa manittaba alqur'an, duk wanda ya matsa wajen bin Alqur'ani, lam yasil ila tauhidi, ba zai taɓa kaiwa zuwa ga tauhidi ba. Karanta littafin At-Tazkiya Baina Ahli Sunnati was Sufiya, shafi na 42. Kun ji babu tauhidi cikin Alkur'ani. Lamma ƙuri'a alaihi fusus, yayin da aka ja mai bakin Fususul Hikam yana fasawa, faƙila lahu, aka ce alƙur'ani yukhalifu fususakum, ƙur'ani ya saba ma wannan littafi naku na Fususul Hikam.
Faƙala, sai ce alƙur'anu kulluhu shirkun, ai ƙur'ani shirka ne kaf ɗin shi. Wa innama tauhida fi kalamina, in kana neman tauhidi ka zo magananmu na sufaye. Faƙila lahu, sai aka ce mashi a'a, fa'iza kana wujudu wahidan, to ku da kuke cewa wai samuwa ɗaya ne, falima kanat zauja halalan, to dan menene in mutum ya aure ya halatta ya sa'ad da matan shi, wal ukhti haraman, sannan kuma kanwan shi take haramun ne, yar wasu ta zama halal, ga kuma lamari a gida yaya cin da almaujudu? Faƙala, sai ce alkullu inda na halalun, dukansu halal ne mu a wajenmu, lakin ha'ula mahajubun, sai dai waɗannan banzayen garin, wai mu kenan da muke bin Qur'ani da hadisi, wai mu an sha makance mu daga morewa. Qalu haraman, su ne suka ce haramun. Faƙulna haramun alaikum, sai muka ce haramun a kanku, halal a kansu. Shi yasa za ga wani ya ji ya danna uwar shi, ya danna kanwan shi, ya danna kowa. Kar ka ɗauka wai tsafi yake, ƙarshen ta wannan addini yake yi. Ana yi ko ba yi? Ana cewa ɗa ko jika ko ba yi? Kaga uba yana zina da yashi, ɗan wannan addinin ne. Ku daina ɓata ma kanku lokaci, mutanen nan shegu ne, sun wuce duk inda ba ku tsammanin su. A people Tilmisani, karanta Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan, shafi na 60. Ya ƙulul Tilmisani, Tilmisani ya timulmusa zance ya ce innahu sabata indana fil kashaf ma yunaqidu sarihul aqal. Ya ce kai, da muka duba muka dubo aka yi mana kashafi, sai mu gano abin da in mun faɗa zai saba ma hankali, gaskiya ne. Wa yaquluna, suna cewa man arada tahqiq, wanda yake son ya gane gaskiya tsaf, ya ane tahqiqahum falyatrukul aqla wa shar'a, to ya jingina hankali da shari'a gefe, ya zo ya ji bayani. In dai za ka zo jin bayani da hankalinka tsaf, ba za ka gane ba. In kuma za ka zo da shari'a ko ba hankali, ba za ka gane ba. In ka haɗo su duka ka taho da su, rashin ganewa ya tabbata. Ka aje su a gida ka taho a tsuran mahaukacinka, sannan ka gane. Shi za su ce kai ta ambatan Allah sai an ce maka me, to shine za ka iya ganewa. Walihada qala ba'd shuyukhikum, da wannan ne wanda daga cikin malamin su limuridihi ya ce ma muridin shi, man qala laka, duk wanda ya ce maka inna fil kauni siwalla, akwai wani abu a duniyan nan da ba Allah ba, faqada kaza ba, wannan ya ƙarya. Faqala lahu muriduhu, sai muridin ya ce, faman huwa alladhi yakzibu, to waye zai ƙaryan? Faman huwa alladhi yukazzibu, to wane ne zai ƙaryatan? Kuma waye ƙaryan? Dan mai ƙaryan waye? Wanda zai ƙaryatan waye? Wa qalu li akhar, sai suka ce ma wani, hadhihi muzahara, wannan fa tawaye yake son zai yi fa. Ya fara me? Ko sai wannan an taɓa faɗin wannan ga abokinmu ko? Fasto ya zo ya same shi a gona yana noma, sai yake mai wa'azi irin wannan, ya zo ya shiga addinin Kiristanci, sai ce a'a. Ya ce saboda me? Ya ce a'a, ai kuna faɗa wata magana da ban gane ba. Ya ce wace ai ma bayani. Ya ce kun ce Isa ɗan Allah ne? Ya ce eh. Haka ne? Eh. Kuma Kiristoci da kuke bin Annabi Isa yanzu kun ce kuma iyayen Allah ne? Ya ce eh. Ya ce kuma da kai da Annabi Isa dai ya riga ka zuwa kuma ya girme ka? Ya ce eh. Ya ce Annabi Isa zai zama wanka kenan. Eh, yanzu to kenan kai kanin Allah ne kenan. Shi nazari ce kai yaro kai karatu da yawa fa. Sai da bai ba shi waje. To shi ne aka yi aka ce haza huwal muzahir. To a yanzu waɗannan sufaye in ka zo da abin da zai ƙure sai su ce maka munkari, munkiri, kai munkiri ne. Shi yasa ko wani gashi na munkiri da suke tsige shi, bai tsiguwa da hannu, bai tsiguwa da baki. Wani aska haji yaro ko? Ai shi wannan gashi munkiri sai an shige ɗaki an hau jangado a kashe kendir.
Wa hadara Umar bin Ilyas bin Yunus al-Maragi Abul Qasim as-Sufi, wani basufe ne ya halarci durus al-Afif tilmisani, ya je majalisin Hafiful Tilmisani. Fahaka li annahu qara alaihi, aka ban labari ya karanta fil mawaqif lil nagzi, faja'a mawdi'un yukhalifu shar'a, da aka zo cikin littafin sai ya ji wani waje ya saba ma shari'a. Fa haqaqtuhu alaihi, sai ya nemi malam ya masa bayanin wannan. Fa qala, sai ya ce kai, in kunta turidu ta'rifa ilmal qaum, ilma qaumin, in kana son ka fahimci ilimin mutane, fa khudh shar'a wal kitaba was sunna, ka tattara Qur'ani da hadisi, falaffaha, ka ninke su, wa tarahaha, kai watsi da su bayan duniya, sannan ka zo ka koyi wannan karatun. Amma an kana son kai jayayya, innal munaqashata ma'ana min qillatil muru'a. Wanqata'at min dhalika al-yawm, wanqata'tu min dhalika al-yawm, ya ce tun daga ranar ban ƙara zuwa karatun ba. Sai ya tsere, ya ga za a raba shi da Allah. Ka karanta littafin Ad-Durarul Kamina fi a Ayanil Mi'ati Samina, juz'i na 4, shafi na 185. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.